Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter. Ni ne naku IB Sajo. A labarun namu na yau za ku ji cewa Hafiya Ardo ta ce wata amarya ta koma wankan gida, kafin ta dawo uwar mijinta ta sa aka kwashe kayan ɗakinta tare da kayan girke-girkenta aka yi wa kanwan mijinta aure da su. Fitacciyar jarumar fim ɗin nan na nanaye mai suna Rahama Sadau, wacce ta yi wa kanta inkiya da suna African Priyanka, ta taya fitaccen jarumin nan na Indiya mai suna Hrithik Roshan murnar zagayowar ranar haihuwarsa a shafinta na Twitter. Rahaman ta feso kalamai masu dugun zuma zuciya ta hau dokin farin ciki cikin saƙon taya murnan nata. A cikin jerin ƙayatattun saƙon nata, Rahaman ta jaddada wa duniya cewa shi wannan jarumi shine mutumi na farko da ta fara so a doron duniya. Sama da mutane 4,000 ne suka yi kuri da ido tare da jiran zazzafan martani daga shi wannan jarumi akan wannan sako na Rahama. Amma har yanzu shiru kake ji, kai ka ce an aiki ɗan karota jejin Sambisa. Bisa ga ƙididdiga da bincike da wani jami'in tashar labarun Arewa Twitter ya gudanar, binciken nashi ya nuna mana cewa 'yan Arewa Twitter sun kunno wutan maulan da in ba a kula ba zai gigita wa Kaftin Jamil akalan asusun bankin shi zuwa ga matakin babu. Ɗaruruwan maza ne suka shiga ƙungiyar nan ta maza marowata masu kishin aljihunsu, wato Stingy Men Association of Nigeria, ciki har da sanannun mutane irin su Sultan, Don Jazzy, Mr. Easy, Malam Retweet da sauransu. Sai dai jinsin nan na Allah baku mu samu, wato mata, suna ƙorafe-ƙorafen cewa fakirin namiji ne kawai ke shiga wannan ƙungiya. Sanannen mawaƙin gambaran nan na zamani mai suna DJ AB ya sanar wa mabiya shafinsa na Twitter cewa wani masoyi ya raba gari da masoyiyarsa domin gujewa magana da harshen nan na Ingilishi. Sama da mutane 50,000 ne suka tsine wa Aisha Yusufu tare da kwashe mata albarka a ƙoƙarinta na halatta haramtaccen auren nan na jinsi. Shehin Wiwi, wato Sheikh Wida, ya ce kada mutane su kasance masu alfahari har sai sun tsinci kansu a aljanna. Shi ko Duna magajin Duna yana kira ga matasa da kada su yi wa aure hangen da shugaba Buhari ya yi wa mulkin Najeriya. Atu ta sanar a shafinta na Twitter cewa ta yi wani mummunan mafarki yayin da ta auri wani wanzami. Ku makalkale mana a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter, sannan ku zabga mana retweet, sannan kar ku manta ku zabga mana subscribe a shafinmu na YouTube, sannan ku kunna ƙararrawa.